إلى يوم الدين. ورحمة الله وبركاته. Muna farawa da godiya ga Allah Maɗaukakin sarki wanda da ni'imarsa da falalarsa ya ba mu dama muka sake haɗuwa a yau cikin wannan wata mai albarka na Ramadan, yau 5 ga watan 16 ga watan uku, ko 16 ne, 15? Da 15 ga watan uku shekara ta 2024 miladiya. Kun san mun saba karatun tafsiri a dukkan kwanaki, amma kuma idan ana cikin kwanakin Juma'a, to shi kuma muna tara tambayoyin da kuka yi ta rubutowa sai mu amsa su daidai gwargwado. Da haka yanzu za mu amsa waɗanda suke hannu gwargwadon saninmu insha Allah. Tambayar da za mu fara tambaya ce ta wata da ko wani da yake cewa mutum ne zai samu ana sallar isha sai riski raka'a biyu, kuma ashe liman ya yi rafkanuwa shi bai sani ba, don haka da ya zo zai tashi sai ga liman zai yi sujada. Shin zai wannan sujadan tare da shi ko ba zai yi ba? Duk abin da ya samu liman kai ma ya same ka, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi. Haka idan liman ya yi sujada kai ma za ka yi, inda har ka samu raka'a a sallah. In baka samu raka'a ko ɗaya ba, to wannan baka samu sallah tare da liman ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man adraka raka'atan ma al-imami faqad adraka as-salah. Idan baka samu ko raka'a ɗaya ba, to nan ba ruwanka da sujadar da liman zai yi. Amma dai ka samu ya kai raka'a ɗaya, to ka riga kun kulla alaka da shi. Don haka duk sujadar da ya kai ma za ka yi. Bambancin shine idan zai sujadar ƙabli wadda ake kafin sallama, wadda ake idan an yi ragi, to wannan za ka yi tare da shi kafin ka tashi. Amma idan zai sujadar ba'adi ne wanda sai an yi sallama, to yana yin sallama ya sallame ka sai ka tashi, sai ka gama kai ma sai ka yi. Ku gane hikimar. Idan liman ya yi ragi sai zama zai sujadar ƙabli, kai kuma ba tare da kai aka yi ba, ya same ka kai ma za ka yi. Amma dama ba za ka miƙe ka fara ciko sallah ba, ai sai liman ya gama sallah sai ya yi sallama. Ana yin sujadan ƙabli ne kuma kafin sallama. Don haka kaga tunda bai sallame ka ba, ai ba za ka tashi ba, sai ka bi shi ya yi sallama, kai kuma sai ka tashi. Don aka gama ba za ka sake ba tunda an riga an yi. Amma sujadar ba'adi dama sai an yi sallama ake gama, kuma tunda an riga an yi sallama, kai ai liman ya sallame ka, yana yin sallama ya sallame ka, sai ka tashi. Amma me yasa za ka yi sujadan ba'adi daga baya? Saboda limamin ka yayi, amma ba za ka jira sai kun gama ba'adin kafin ka tashi ba. Tunda daga liman ya riga ya yi sallama, to ka riga ka yanke, ya yanke alaka da kai. Ina fata an fahimci wannan ko? Sannan ya ce ko ta ce wace addu'a zai rinƙa yi don Allah ya raba shi da jinnul ashiq. Jinnul ashiq wani aljani ne da a wurin waɗansu malamai yake kama mutane maza ko mata. Idan mace ce sai aljani namiji ya kama ta, idan namiji ne sai aljani mace ta kama shi, waɗanda suke da alaƙa da soyayya, shi yasa ake ce mishi al'ashiq. Su ne aljanin da Bahaushe yake cewa namijin dare.
da yake kama mata, wanda in ta yi bacci za ta rinka ganin kamar wani yana saduwa da ita. Akwai asalin mafarki da mace take yi wanda al'ada ce, ɗabi'a ce, wanda shi ba aljani ba ne. Wannan kowace mace za ta iya. Akwai kuma na ciwo, shi ne irin wannan na aljani. Shi ne wanda zai iya hana ta alaƙa mai kyau da mijinta, ko ya iya hana ta aure, ko kuma in ta yi auren ya hana ta zama mai kyau a gidan auren. Duk wannan jinnul ashik yana iya sawa. Akwai dalilai da yawa, kuma manya-manyan malamai har da su Shekul Islam bin Taymiyyah duk sun tabbatar da cewa akwai irin wannan aljanna. Amma waɗansu malamai sun ce babu shi. Kamar Malam Muhammad Nasiruddin Al-Albani, shi ya ce bai yadda ba wannan wani aljani shi jinnul ashik. Yace kuma bai yadda ma aljani zai iya zuwa ya sadu da mace ta ɗan adam ba. Wasu kuma sun ɗauki wannan ra'ayi. Amma ni na ɗauki ra'ayin su Shekul Islam bin Taymiyyah cewa lallai akwai wannan aljanin da gaske. Kuma yana iya mu'amala da ɗan adam. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce a cikin Alƙur'ani a cikin suratu Al-Isra, wastafziz man istata'ta minhum bi sautik wa ajlib alaihim bi rajlik wa ajlib alaihim bi khaylika wa rajlik wa sharikhum fil amwali wal aulad. Kai tarayya da su a cikin dukiyarsu, ka zo kana kwashe abin da kake so. Wal aulad, kai tarayya da su akan ƴaƴansu, su zama tare kuka haifa. Shine ma'anar musharaka. Kaga shedan an bashi dama da zai iya zuwa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi cewa duk wanda ya zo zakewa matarsa bai addu'a ba, shedan zai zo su yi tare. To kaga dan zai zama akwai wani rabon shedan a jiki kenan. Wannan dalilan na hadisi da Qur'ani suna nuna da gaske aljanna yana iya shafar mace, mace ta ɗan adam. Kuma wannan dalilin ne ma yasa kaga Allah ya ce a cikin Alƙur'ani matan aljanna su aljani ba zai iya taɓa su ba. Lam yatmithunna insun qablahum wala jan. Ashe tu matan nan duniya zai yi kenan, shine mafhumin sa. Haka ni ina nan da dalilin cewa akwai jinnul ashir, kuma da gaske ne, kuma yana tasiri akan mata wajen hana su aure, kuma ta hanyarsa ne ake amfani da abin da Allah ya ce dangane da masu sihiri, yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji. Ta hanyar sihiri suna iya su sa mace ta rabu da mijin gaba ɗaya, ko kuma suna tare da mijin amma zaman ba zai yi kyau ba, ko kuma duk abin da wata mace za ta iya ji da mijinta ita ba za ta iya ji ba. Wannan shine jinnul ashik. Ta ce menene maganinsa? Maganinsa yawanci yadda ake maganin kowane aljani ne, yawan addu'o'i. Idan kuma ya riga ya shiga jikin mutum a yi ruƙiya ko a samu magani na abin da yake iya raba shi da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce babu laifi yin ruƙiya in dai ba shirka ba ce, in dai Ƙur'ani za a karanta babu laifi. Haka ana iya samun ƙwararren wanda ya san wannan abun ya karanta Ƙur'ani za ta iya rabuwa da shi, ko a yi addu'a da za a tofa a bata za ta iya rabuwa da shi, ko ta samu ƙwararren da ya san magunguna kala-kala irin na abin da aljanu ba sa so, wanda in tana yi zai sa aljanin ya tafi, ko a bata azkar ta rinƙa karantawa. Wannan abubuwa ne da suka tabbata a cikin fatawoyin Sheikh Abdulaziz bin Abdullah bin Baz da waɗansu malamai duka sun faɗa. Don haka sai ta nemi ƙwararre a kai, in Allah ya yarda za a shiryar da ita. Amma ni ba ƙwararre ba ne a kai, don haka kar a kira ni, ni ban san komai ba akan aljanu. Don wasu daga sun ji irin wannan za su ta kira, malam ka ce kaza, a'a ban ce ba, ni dai na ce akwai ƙwararru kuma kowa da irin abin da ya ƙware. Ni na ƙware ne akan sallah da alwala, amma aljanu ni ma ban san harkar su ba. Ya ce hadisin da ya magana akan nutsuwa a cikin sallah, wanda har ya ce wani sahabi cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam kibiya aka sa aka kasa cirewa, sai aka ce a bari sai a sallah a cire masa. Shin yaya wannan nutsuwan? Shin da gaske ne wannan hadisi? Eh, akwai abin da ya tabbata makamancin wannan akan abin da aka ruwaito dangane da Abdullahi bin Zubair. Abdullahi bin Zubair Yana matsayin ɗa ne wa Nana Aisha, domin ɗan Asma'u ne. Asma'u kuma ya take wa Nana, shi ya yi karatu a wurin Nana Aisha, kuma waɗansu malamai sun ce sahabi ne ya ne, kamar yadda Ibn Az-Zahabi ya faɗa a cikin siyar. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu yana ɗan shekara 8 ne. To shi wannan shine wanda ake faɗan abubuwa da yawa na mamaki a kansa wajen sallah da khushu'i. Ko ranar da buga bom ko almanjanik a kan ɗakin Ka'aba, yana sallah a gefe, amma ko motsi bai ba, kuma ginin ya faɗo a bayansa. Sannan kuma shine wanda in ya riga ya fara sallah ko menene ake, ya taɓa yin ciwo a kafarsa, aka zo za a yi masa, ana tunani ya za a yi a yanke kafar, sai aka ce ku bari sai yana sallah. Haka aka zo aka cire kafar nan, aka gama aikin nan, ko motsi bai ba yana sallah. To wannan abu kana yana cikin abubuwan da ake faɗa dangane da magabata. Kun san kowa gwargwadon yawan tsoron Allahnsa, gwargwadon yawan yanda kushu'insa zai zama a cikin sallah. Wannan ya ce wai idan mutum ya ce baya son ganin ka kuma ba abin da ka masa, za ka iya daina kula shi kuma kai baka masa laifi ba? Idan mutum ya ce baya son ganin ka, kai ka gan shi ai. In ya ce ba zai kula ka ba, kai ka kula shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya fi alheri a cikin wanda suke rigima sun fi shine wanda zai sallama wa ɗaya. Idan wani ya ƙiya maka sallama, kai ka mishi. In ya ƙiya maka magana, kai ka mishi. Amma iya magana ta shari'a kawai ita ce kai masa sallama. Amma ba wai dole sai ka wulaƙanta kanka ka je kana zama kana dan Allah wani mu taɗi. Dan Allah, a wannan ba sai ka wulaƙanta kanka ka kai haka. Ka masa sallama, in ya dake kai ma ka basar da shi. Ɓata rai kawai kai sha'anin ka kai. Amma kai in ka zo ka masa sallama, kai ka kwashi ladar. In ya amsa ohonsa, in bai amsa ba ohonsa. Ina fata an fahimta. Amma ba a ce wai dole sai ka kula mutum kana ta matsawa sai kun sake abota ba, ai ba dole ba ne abotar. In ya share ka, kai ma ka share shi. Wai mutum ne yake wasa da al'auransa har maniyyi ya fita, akwai wankan janaba a kansa? Eh, akwai mana, bisa ga zance mafi rinjaye. Akwai malaman da suke gani kamar ra'ayin Imam Bukhari, cewa mutum ya fitar da maniyyi haka kawai, to babu, in dai tunani ne ya sa, to wannan babu wanka a kan shi. Amma zancen da ya fi rinjaye shine da na tunani da wanda mutum ya yi wasa da al'auransa na istimna'i da kowanne ne, akwai wankan janaba a kan shi. In kuma yana azumi, azuminsa ya kare. Allah ya kiyaye. Ya ce wani tasbihi ake yi yayin da aka idar da sallar farilla? Shine tasbihin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar, wanda Abu Hurairah ya ruwaito, ko kuma wanda Nana Aisha ta ruwaito, na cewa a ce, hadisin Abu Hurairah musamman, cewa mutum ya subhanallahi 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Sannan a na ƙarshe na 100 sai mutum ya cika da la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan shine abin da ya zo a sunna wanda ake bayan sallar farilla. Amma mutum bai samu damar yi duka ba, sai ya yi sha ɗaya, shi ma ya inganta. An gane? Mutum ya yi sha ɗaya a madadin 33 sai ya raba uku kenan. Ka akwai ruwayar da ta zo uku uku ma. Amma dai mutum ya cika wancan shine abin da ya fi inganci kuma shi ya fi cika lada. Wa menene hukuncin mace mai ciki idan ba za ta iya yin azumi ba? Idan ba za ta iya ba da gaske ne, sai ta ajiye, daga baya ta rama. Hukuncin ta kamar na marar lafiya ne. Kamar yadda ya tabbata cikin hadisin Anas wa Abdullah bin Umar, inna Allah wada'a 'anil musafiri shatr as-salah wa 'anil musafiri wal hamil wal murdi'i as-siyam. Zaka kamar yadda matafiyi Idan ya ajiye azumi zai rama, haka ita ma za ta rama. Amma dai ba kowace mace mai ciki ba, sai wanda ba za ta iya azumi ba. Baya nufin haka kawai mace daga ta yi ciki sai ta ajiye azumi, ko daga ta haihu sai ta ajiye azumi, sai waɗanda ba za su iya ba. Wannan ta ce, an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk macen da mijinta ya neme ta sai ta ki amincewa, mala'iku za su tsine mata har zuwa wayewan gari. To shi kuma mijin idan shi kuma ya ƙi amince mata fa, shi ma za a tsine masa? Shi hadisin bai faɗi haka ba, amma haramun ne mutum ya ƙaurace wa matarsa ta yadda zai cutar da ita. Allah ya haramta cutarwa tsakanin miji da mata. Ita bai halatta ta cutar da shi ba, shi ma bai halatta ya cutar da ita ba. Kuma duk abin da shi yake so, to ita ma wajibi ne ya mata, saboda filul ladhi.